Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
A kafta, na ce a kafta!
Mai sauraro, kana sauraron littafin Kisan Gilla kashi na ɗaya daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, ni kuma nake karantowa. A wani zamani can baya mai tsawo da ya shuɗe, an yi wani babban birni mai suna Madinatul Haswar a cikin daular Larabawa. Birnin Madinatul Haswar ya bunƙasa a kan ƙarfin arziki, girman ƙasa, ƙarfin mayaƙa da yawan al'umma. Sarkin da ke mulkin birnin Madinatul Haswar ya kasance adali mai tausayi da jin ƙan talakawa. Ana kiransa da suna Hisham ibn Ubaida. Sarki Hisham yana da matar aure guda ɗaya jal mai suna Shamilat, wadda ta kasance 'yar wani babban sarki mai mulkin wata ƙasa da ake kira da suna Hushhush. Ana kiran wannan sarki da suna Sahibul Hilayat. Sai da Sarki Hisham ya auri Shamilat da shekaru 11 sannan Allah albarkace su da samun juna biyu. Nan fa Sarki Hisham da Shamilat suka cika da tsananin farin ciki, domin a duniya ba su da wani buri wanda ya fi ganin sun samu haihuwa, saboda a shekarun baya babu abin da ba su yi ba domin su sami haihuwar, amma abu ya gagara. Lokacin da mahaifin Shamilat ya sami labarin cewa 'yarsa ta sami juna biyu, sai ya kamu da tsananin farin ciki fiye da ita kanta Shamilat ɗin da mijinta, saboda shi kuma ba shi da burin da ya fiye ga jikansa kafin ajali ya riske shi. Kasancewar tsufa ya riske shi, a koyaushe ta Allah za ta iya kasancewa. Bisa wannan dalili ne Sarki Sahibul Hilal ya tashi manzanni da dukiya mai yawa ya aiko su zuwa ga Sarki Hisham, ya ce ga wannan a yi renon ciki, kuma idan haihuwa ta zo dab yana son Shamilat ta je gida ta haihu. Yayin da wannan saƙo ya isa ga Sarki Hisham, sai hankalinsa ya dugunzuma, domin baya son ya rabu da matarsa daidai da daƙiƙa ɗaya, amma kuma yana matuƙar jin nauyin surukin nasa, don haka sai ya amince da haka. Ita kuwa Shamilat sai ta kamu da matuƙar farin ciki, saboda a rayuwarta babu abin da take so sama da ta kasance tare da mahaifinta a koyaushe, saboda ita kaɗai ce 'yarsa a duniya. Sarki Hisham yana da ɗan uwa Yarima Zamaru, wanda ya kasance azzalumi kuma marar imani mai tsananin son duniya. Uwa ɗaya uba ɗaya suke da shi da Hisham. A zahiri Yarima Zamaru yana nuna cewa yana matuƙar ƙaunar ɗan uwansa Sarki Hisham, amma a ƙarƙashin zuciyarsa babu abin da ya tsana sama da shi. Ba wani abu ba ne ya haddasa wannan gaba ba a tsakanin su face kawai hassada da ƙyashi da kuma tsananin son karagar mulki. Tun mahaifinsu Sarki Hisham na raye ya furta cewa Hisham ne zai gaje shi. Daga wannan lokaci ne Yarima Zamaru ya ji ya tsani da ɗan uwansa Sarki Hisham, ya fara tunanin hanyar da zai bi ya kawar da shi daga doron ƙasa. Sau bakwai Yarima Zamaru yana bayar da kwangilar a kashe Hisham, amma yana kuɓuta saboda kasancewarsa sadauki mai daka wa maza gumba a hannu. Lokacin da Yarima Zamaru ya ga ya kasa ganin bayan Sarki Hisham, sai ya zuba ido zuwa lokacin da tsufa za su riske shi har ya yi halinsa, saboda ya tabbatar da cewa in dai babu Sarki Hisham dole shi ne zai hau karagar mulki. Ana cikin wannan hali ne na jiran lokaci, kwatsam sai Shamilat ta samu juna biyu. Al'amarin da ya ƙara dugunzuma hankalin Yarima Zamaru kenan, saboda ya san cewa idan matar Hisham ta haihu to fa sarautar ta ƙara yi masa nisa. A ranar da Zamaru ya samu labarin cewa Shamilat ta samu juna biyu, sai ya kasance zaune ya kasa tsaye har dare rana bai rintsa ba. Babban abin da ya ƙara jefa ya cikin baƙin ciki shine shi ma matarsa ba ta taɓa haihuwa ba, don haka duk ranar da ya mutu shikenan ba shi da magajin mulki. Cikin tsakar dare Yarima Zamaru na kai kawo a cikin tuwakarsa ya kasa barci. Sai matarsa Sarima ta farka daga barci, ko da ta gan shi a tsaye yana kai kawo sai ta dube shi cikin tsananin damuwa. Ta miƙe da sauri ta sha gabansa tana mai riƙe kafaɗinsa. Ta ce, ya kai mijina, menene ya tayar maka da hankali a yau har ka kasa barci? Ko da jin wannan tambaya sai Yarima Zamaru ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce, baki da labarin cewa matar sarki ta samu juna biyu ne? Sarina ta yi ajiyar zuciya ta ce, haba mai gida, yanzu akan haka ne ka tayar da hankalinka har ka kasa bacci? Ko da jan haka sai Zamaru ya rufe Sarina da faɗa yana cewa ba ta da hankali, ba ta da kishin rayuwarta. Sarina ta bushe da dariya sannan ta ce, Ka kwantar da hankalinka mijina, ina so ka sani cewa ni na san abin da baka sani ba. Idan har kana so ka san abin da na sani yanzu, ka tashi mu tafi zuwa can bayan gari wajen wani boka, bakon boka da ya zo. Cikin alamun karayar zuciya Yarima Zamaru ya dubi Sarina ya ce, ke ni fa na gaji da maganganun bokayen nan, tunda an daɗe ana ruwa ƙasa na tsotsewa, kuma na gaji da gafara sa har yanzu ban ga ƙaho ba. Sarina ta yi murmushi ta ce, ai ko bokaye suna suka tara, wannan bokan ya wuce yadda duk kake tsammani. Duk wani bayanin da zan yi maka ba za ka gamsu ba, don haka gani ya kori ji, kawai ka zo mu je wajensa yanzu a cikin wannan daren cikin sirri. Ko da jin wannan batu sai Yarima Zamaru ya cika da farin ciki, kawai sai ya miƙe zumbur ya kama shiri ya yi ɓadda kama. Ita ma Sarina ya sa ta batar da kamanninta, sannan suka yi hawa suka fice daga cikin birnin Madinatul Hasawar a sarance ba tare da kowa ya shaida su ba. Sai da suka yi tafiyar kusan rabin sa'a a sannan suka iso gaban wani katon dutse wanda kansa akwai wata 'yar ƙaramar bukka. Abinda ya ɗaure wa Yarima Zamaru kai shine ganin matattakalar bene a kan dutsen, tamkar sassaƙa dutsen aka yi aka samar da ita. Shi dai Zamaru ya san wannan dutse sama da shekaru 30 baya, amma bai taɓa ganin wannan matattakala a jikinsa ba. Tabbas wannan matattakala aikin aljanu ne ba na mutum ba, abinda Zamaru ya ayyana kenan a cikin zuciyarsa. Bayan Zamaru da Sarina sun tsaida dokunansu a gaban dutsen sun sauka, sai suka ɗaure dawakan nasu a jikin wata bishiya, sannan suka taka wannan matattakala suka hau kan dutsen. Suna isa gaban wannan buka sai suka ga bokan tsulum ya bayyana a gabansu yana ƙyaƙyata dariya. Al'amarin da ya ɗan razana Yarima Zamaru kenan ya ɗan ja da baya kaɗan. Shi dai wannan boka ya kasance dogon mutum ne garjeje mai ƙirar mutanen farko, jikinsa gaba ɗaya a murɗe yake, alamar ƙarfi ta bayyana ƙarara a tare da shi. Yana da 'yar faffaɗar fuska kyakkyawa cike da ƙasumba da gajeren gemu. Babu riga a jikinsa face wata fatar damisa wacce ya yafa ta bisa ƙirjinsa ta zagayo zuwa bayansa, daga cikinsa zuwa gwiwoyinsa a rufe suke da bante irin na fatar damisar da ya yafa, kuma takalmin da ke kafarsa ma an yi shi ne da wannan fatar damisa. Gaba ɗayan damatsansa na hagu da na dama a cike suke da gurayen tsafi. Tabbas wannan boka yana da ƙwarjini da cika ido, kai da ganinsa kasancewa murucin kan dutse ne, wato bai fito ba sai da ya shirya. Bokan ya dubi Yarima Zamaru ya yi murmushi ya ce, kada ka ji tsoro ya shugabana, ni mai taimako ne a gare ka, ko in ce za mu yi wa juna taimako. Ku biyo ni zuwa cikin bukkata mu zauna domin mu tattauna sosai. Ko da gama faɗin haka sai bokan ya juya ya shiga cikin bukkar. Nan take Yarima Zamaru da Sarina suka bi shi a baya ba tare da fargabar komai ba. Ni ko na tsaya na laɓe a bakin bukkar ina hango su. Da higarsu cikin bukkar sai Yarima Zamaru ya sake cika da tsananin mamaki, domin kansa ne ma ya kusan juyewa, saboda ya tsinci kansa ne a cikin wata makekiyar fada wacce ta ƙawatu ainihin ninkin fadar Sarki Hisham sau uku. Waɗansu kuyangin aljanu da suka bani tsoro ni Bahir suna ta hidima da kai kawo. Bokan ya ci gaba da tafiya a tsakiyar fadar, ya nufi inda karagar mulki take, su Zamaru na biye da shi, amma ba su isa inda karagar mulkin take ba sai suka yi taku 140 da zuwa, sai bokan ya zauna akan karagar mulkin. Yarima Zamaru da Sarina kuwa sai kuyangin aljanun suka kama hannayensu suka kai su zuwa kan waɗansu kujeru da ke dab da karagar sarkin suka zaunar da su. Nan da nan aka kawo wa Yarima Zamaru da Sarina ruwan inibi a cikin tambulan na zinare da kofuna suka fara jiƙa maƙohinsu. A sannan ne bokan ya dubi Yarima Zamaru a karo na biyu ya ce, lale maraba da Yarima Zamaru ɗan uwan Hisham sarkin gobe. Ko da jin wannan batu Zamaru ya nutsu sosai. Bokan ya ci gaba da bayani yana mai cewa, a kwantar da hankalinka ya kai wannan ɗan sarki, ka yi sani cewa matarka ta zo nan kafin kai, kuma mu ne muka ce ta kawo ka. Mun san duk abin da ke damunka da kuma burin da ke zuciyarka. Tabbas mu ne za mu magance maka dukkan matsalarka muddin mu ma za ka bi umarninmu. Shin ka amince da wannan sharaɗi? Ko da jin wannan batu sai Yarima Zamaru ya dubi bokan cikin alamun rahin fashinta, sannan ya ce, menene sharaɗin da kake so ka gindaya mun? Bokan ya yi murmushi ya ce, ina so ka ɗauki alƙawari cewar idan buƙata ta biya za ka raba birninka biyu ka ba da kaso guda.
Na mallake shi, haka kuma za ka bani rabin dukkan dukiyarka. Lokacin da Yarima Zamaru ya ji wannan batu, sai hankalinsa ya dugunzuma ainun, ya rasa abin da ke masa daɗi. Ya yi shiru yana tunani. Bokan ya tuntsire dariya, alamun da ya janyo katsewar tunanin Yarima Zamaru kenan. Ya ɗago kai a firgice ya dube shi ya ce, "Ni ne Hizainu Ibni Markasi, masanin sirrin gobe. Ya kai wannan ɗan sarki, ina so ka sani cewa babu wani abu da mutum ke samu a sauƙaƙe kuma a banza face ya rasa wani abu. Ina mai shawartar ka da ka ɗauki sharaɗi na, ni kuma na taimaka maka na sanar da kai duk abin da za ka yi ka samu biyan buƙatar ka, kuma yanzu ne kaɗai damar ka. Idan ka bari wannan dama ta wuce ka har abada, ba za ka samu wata ba." Sa'ad da Yarima Zamaru ya ji wannan batu, sai ya kawo gauran numfashi ya ajiye game da ajiyar zuciya, sake yin ɗan guntun tunani. Sannan ya dubi Boka Hizainu ya ce, "Na yarda idan ka taimake ni, burina ya cika, zan raba mulkina da dukiya ta gida biyu na baka rabi, amma bisa sharaɗi guda. Sharaɗin kuwa shine sai dai ka yi rantsuwa da girman tsafi da kuma darajar iyayenka cewar a gaba ba za ka yi yunƙurin raba ni da mulkina ba domin ka mallaki ƙasar gaba ɗaya ba, kuma ba za ka taɓa cutar da ni ba ko wani nawa." Ko da jin wannan batu, sai idanun Boka Hizainu suka zazzaro, ya kamu da tsananin mamaki saboda bai taɓa zaton cewa Yarima Zamaru zai ɗaure shi ba da jijiyarsa ba haka. Al'amarin da ya jefa shi cikin shakku da wasuwasi kenan. Ya kama muzurai yana kallon kuyanginsa da ke kai kawo a cikin fadar suna hidima. Sai da ya ɗan tunani da nazari, sannan ya bushe da dariya nan take. Ya yi rantsuwa da girman tsafi game da darajar iyayensa bisa kan cewa ba zai taɓa neman wani abu ba daban a wajen Yarima Zamaru a nan gaba, kuma ba zai cutar da shi ba. Ko da jan haka, sai farin ciki ya lulluɓe Yarima Zamaru, ya ce shi ma ya amince da buƙatar Boka Hizainu. Boka Hizainu ya ƙirƙira dariyar murna ya ce, "Gobe da safe idan ka je fada, za ka iske ɗan uwanka Sarki Hisham a kwance cikin cutar ajali, kuma ba zai wuce kwana 40 ba a kwance rai zai yi halinsa. Abu na biyu da nake so da kai shine, ga yanzu haka matar Sarki Hisham ta haifi ɗa namiji, kuma har ta gama wankan jego ta baro can birnin Darul Hushesh ta taho zuwa nan birnin Madinatul Haswar tare da jaririnta da kuma dakaru 5,000 masu tsaron lafiyarta, waɗanda suka kasance zakakuran mayaƙa fasa taro. Lallai ka shirya waɗansu zakakuran dakarun da suka fi su jarumtaka, waɗanda za su je su yanke yaƙe su su kashe matar sarki, ya zama da cewa ba ka da wata barazana a mulkinka. Ina mai tabbatar maka da cewa a daren da ɗan uwanka Sarki Hisham zai mutu ne Shamilat da jaririnta za su iso cikin garin nan. Don haka duk yanda za ku yi, ku sa a tare su a can cikin daji kafin su iso kusa da wuri. Kuma kada ka kuskura ka shiga cikin mayaƙan da za su je yin wannan aiki, kuma ka tabbatar da cewar an yi wannan aiki a cikin sirri ba tare da wani ya sani ba." Lokacin da Yarima Zamaru ya ji wannan batu, sai hankalinsa ya ƙara dugunzuma fiye da koyaushe ma. Ya dubi Boka Hizainu cikin alamun tsananin tsoro da damuwa, ya ce, "Ya kai wannan boka mai daraja, yanzu a ina zan samo dakarun da za su iya kashe dakarun da Sarki Sahibul Hilayar masu yi wa Shamilat da jaririn rakiya zuwa nan birnin namu? Ka sani cewa dakarun birnin Darul Hushush mayaka ne na asali, kada su ba wasa ba ne." Boka Hizainu ya sake bushewa da dariya lokaci guda, kuma ya turɓune fuskarsa ya ce, "Babu wanda zai iya yi maka wannan aiki face sarkin yaƙin ka Amzadu Ibni Kaliyas." Ko da jan haka, sai Yarima Zamaru ya cika da tsananin mamaki game da tsoro, ya ce, "To yaya Amzadu zai amince ya yi min wannan aiki alhalin kasancewa ya kasance babban aminin Sarki Hisham, wanda a shirye yake ya sallama rayuwarsa domin kare ta sarki da iyalinsa?" Ko da jin haka, sai Boka Hizainu ya sake bushewa da dariya, sannan ya ce, "Da zarar Sarki Hisham ya mutu, kai ne sarki, komai ya dawo ƙarƙashin ikonka da mulkinka. A wannan lokaci kana da ikon sarrafa komai da kowa da ƙarfin karagarka. A daren da Sarki Hisham ya mutu, ka tura a kamo sarkin yaƙi Amzadu da iyalansa a matsayin kana zarginsa da laifin sa sarki wannan ciwon ajali, tunda kowa ya san cewa dare da rana na tare da sarkin. Bayan an tsare su a kurkuku shi da iyalan nasa, sai ka sa a fito da shi shi kaɗai, a zo da shi har cikin turakarka, ka kai ka kaɗaita da shi. A sannan ne za ka gaya masa buƙatar ka ta son ya ɗebi zakakuran yaransa su yi ɓadda kama je su kashe matar sarki Hamilat da jaririnta da duk dakarun da suka yi musu rakiya zuwa nan birnin Madinatul Hashwar. Idan kuma Ya ƙi ko ya yi wani abu da ba daidai ba saɓanin umarnin da ka bashi, za ka sa a kashe iyalansa. Idan ya yi aikin daidai bisa nasara, za ka bashi babban matsayi a fadarka fiye da wadda yake da shi a yanzu. Lokacin da Boka Huzainu ya zo na a zancensa, sai Yarima Zamaru ya kamu da tsananin farin ciki, nan take ya kama ƙirƙira dariya saboda murna. Sannan ya dubi Boka Huzainu ya ce, ya kai wannan boka mai daraja, haƙiƙa ka cika makiri, uban masharanta na duniya, babu makawa wannan dabara taka sai ta yi nasara. Shin yanzu ka tabbatar mini da cewa idan na koma gari zan iske sarki ya kwanta cutar ajali? Ko da jin wannan tambaya sai Boka Huzainu ya yi murmushi ya ce, yau fa shekara 7 kenan ina shiri da jiran zuwan wannan rana, saboda me ma za ka rinka shakku bisa furucina? Kuma ku koma gida ku je ku sha barcinku a cikin wannan dare, lalle gobe da safe za a yi kiranka zuwa fada ka ga zahiri. Nan take Yarima Zamaru da Sarina matar da suka yi Boka Huzainu sallama suka fito daga cikin gidan nasa, suka hau da kan suka koma cikin birnin Madinarsa Hashwar ba tare da wani ya haida su ba akan hanya, banda ni Bashir da na bi su na ga komai da komai. Hakika masu iya magana sun yi daidai da suka ce tsafi gaskiyar mai shi kuma masu abinka ya fi ka dabara. Kashe gari kuwa da sassafe aka tashi manzo daga gidan sarki ya ruga zuwa gidan Yarima Zamaru ya sanar da shi cewar ya rugo zuwa gidan sarauta, ana neman sa yanzu yanzu a majalisa. Ko da jin wannan batu sai Yarima Zamaru ya dubi manzon cikin alamun tsananin mamaki da tsoro ya ce, lafiya ake nema na a fada da sassafe nan haka? Manzon ya suna ya ce, ai sarki ne ya kamu da wani irin ciwo farar ɗaya, ko miƙewa zaune ma ya kasa. Ko ya jan haka sai Yarima Zamaru ya ɗimauce ya ruga da gudu zuwa cikin turakar matarsa Sarina. Da higarsa ya iske Sarina kwance tana shirin tashi kenan. Nan take ya labarta mata labarin da manzon ya zo da shi. Ko da jan haka sai Sarina ta miƙe zumbur da kan gadon ta daka tsalle ta rungume Zamaru tana mai kyalkyala dariyar murna tana cewa shikenan buƙatar mu ta biya. Nan dai Zamaru ya yi sauri ya kintsa sannan ya bi manzo suka wuce zuwa gidan sarauta. Da isarsu ya wuce kai tsaye zuwa cikin turakar sarki inda ya iske Sarki Hisham a kwance bisa gado, fuskarsa ta cika da waɗansu irin ƙuraje babu kyan gani. Ga likitoci da manyan bokayen garin nan sun taru a tsaitsaye a gefen gadon. A ɗaya ɓangaren kuwa gaba ɗayan 'yan majalisar sarki ne a zazzaune, su ma sun yi jugum-jugum cikin alamun tashin hankali. Ko da shigowar Yarima Zamaru sai Sarki Hisham ya dubi 'yan majalisarsa da dukkan likitocinsa da bokayen nan nasa har da ma duk hadimansa da ke cikin turakar ya ce kowa ya fita ya bar su, yana son ya ga ɗan uwansa Zamaru. A wannan lokaci sarkin yaƙi Amzadu na zaune dab da sarki, ya riƙe hannayen sarki yana ta zubar da hawaye kuma ya ƙurawa Sarki Hisham idanu. Ko da jin umarnin da sarki ya bayar sai kowa ya fice daga cikin fadar, amma shi sarkin yaƙi Amzadu sai ya kasa miƙe ya fita, har sai da sarki ya dube shi ya buɗi baki ya ce, ya kai babban masoyina, ka sani cewa a rayuwata ban taɓa ɓoye maka wani al'amari ba saboda ƙauna da yardar da ke tsakaninmu, amma yau kuma bana son ka san wani babban sirri da ke tsakaninmu da ɗan uwana Zamaru, saboda uwa ɗaya uba ɗaya ya wuce wasa, da haka ina son ka fita ka ba mu wuri. Ko da jin wannan batu sai mamaki ya turnuƙe sarkin yaƙi Amzadu, domin irin haka ba ta taɓa faruwa ba tsakaninsa da sarki. Cikin sanyin jiki ya miƙe tsaye yana waige sarki yana zub da hawaye, ya fice daga cikin turakar kuma ya janyo musu ƙofa ya rufe ta. Faruwa hakan ke da wuya sai Sarki Hisham ya dubi Yarima Zamaru ya fito shi da hannu ya sake buɗar baki da ƙyar ya ce, matso nan kusa da ni ya kai ɗan uwana rabin jikina. Cikin nuna alamun tsananin damuwa har idanunsa na zubar da hawaye, Zamaru ya je zauna a gefen gadon sarki dab da shi, suka ƙura wa juna idanu har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Sannan sarki ya dube shi ya ce, ya kai ɗan uwana, ka yi sani cewa a daren jiya na kamu da wannan cuta farar ɗaya, kuma likitocina da bokayena sun yi iya bakin ƙoƙarinsu akan su gano abin da ya haddasa wannan cuta da maganinta sun kasa. Tabbas jikina ya bani cewa mutuwa zan yi cikin 'yan kwanaki ƙalilan. Ka sani cewa ba ni da wani makusanci wanda ya fi ka sai kuma matata Hamilat da abin da ta haifa. Tuni mahaifin Shamilat, Sarki Sahibul Hilayat na birnin Darul Hushhash, ya aiko da manzo cewar Hamilat da jaririnta da ta haifa sun taho nan birnin bisa rakiyar dakarunsa, kuma za su iso a daren kwanaki 7 masu zuwa.
Ko da Sarki Hisham ya zo na zancensa, sai hawa ya zubo masa, ya ci gaba da cewa, a duniya ba ni da wani buri wanda ya fi na ga ɗana na ciki na wanda ban same shi ba sai bayan na shafe shekaru 11 da yin aure, amma gashi burina ba zai cika ba, domin ina ji a jikina cewar kafin Shemilat ta iso garin nan ajali zai riske ni. Ko da jan haka sai Yarima Zamaru ya rungume Sarki Hisham yana mai fashewa da kuka ya ce, ya kai ɗan uwana, ka yi sani cewa dukkan mai rai baya fidda tsammani da rabo, kuma babu wata cuta wanda ba ta da magani a doron ƙasa. Don haka ni yanzu ina so ka bani dama na garzaya zuwa maƙotan ƙasashenmu na nemo maka magani. Ko da jin wannan batu sai Sarki Hisham ya bushe da dariya cikin matuƙar ƙarfin hali da juriya, al'amarin da ya yi matuƙar baiwa Yarima Zamaru mamaki da tsoro kenan. Ya ji a ransa kamar sarki ya gane cewa yana da masaniya akan wannan ciwo da ya same shi. Lokaci guda kuma sai ya ga Sarki Hisham ya fahe da matsanancin kuka na bakin ciki, da ƙyar Zamaru ya rarrashe shi ya shiru. Sannan ya dube shi ya ce, ya kai dan uwana, tun da na hau kan karagar mulki na ban taɓa kamuwa da ciwon da ya kai ga kwanciya ba sai jiya. Faruwar hakan ce ta tabbatar mana da cewar nesa ta matso kusa. Ina mai so ka sani cewa ba wani abu ba ne ya sa na sallami kowa daga cikin ɗakin nan ba sai domin mu yi sirri guda ɗaya. Wannan sirri ba komai ba ne face ina son na roƙe ka wata alfarma guda ɗaya. Ka sani cewa a rayuwata ban taɓa tauye wani haƙƙi naka ba a matsayinka na ƙanina, kuma baka taɓa neman wani abu a wajena ba wadda ban yi maka shi ba tun da ƙuruciyar mu kawo zuwa girman mu a lokacin da mahaifinmu yake raye da kuma bayan ya mutu, ko ba haka ba ne? Yarima Zamaru ya gyaɗa kai a lokacin da hawaye na gaskiya ya zo masa, domin take ji tausayin Sarki Hisham ya ratsa jikinsa saboda sanin cewar gaskiya ya faɗa. Sai ya ce, hakika ka faɗi iyakar gaskiya ya kai ɗan uwana. Sarki Hisham ya yi ɗan guntun murmushi sannan ya ce, ni kuwa ban taɓa neman wani abu ba a wajenka, kuma baka taɓa ƙin saka mini da ƙwarar zarra ba ko da ƙarfin jikinka bisa duk irin abubuwa alherin da na yi maka a rayuwa. Amma da ya gyaɗa kai yana mai nuna alamar haka ne. Sarki Hisham ya ja dogon numfashi sannan ya ce, alfarma ɗaya nake nema a wajenka ita ce idan har matata ta iso birnin nan a raye ita da jaririnta, kada ka sa a kashe su ko a ɓoye su a wani wuri bisa tsoron nan gaba za su iya raba ka da mulkinka idan har ba za ka iya zama tare da su ba kamar yadda na zauna tare da kai tsawon shekaru 30, alhalin na san cewa baka ƙaunata, ka tsane ni kamar yadda ka tsani mutuwarka saboda karagar mulki. Ina son ka tura su zuwa can ƙauyen Limras su ƙarasa sauran rayuwarsu a can a matsayin talakawan gari kawai, ko da ba za ka taimaka musu da komai ba. Na san wace ce matata Shamilar, mace ce mai zuciyar maza, ko babu aure za ta iya riƙe kanta kuma tare da abin da ta haifa. Ko da Sarki Hisham ya zo nan a zancensa sai hawaye ya sake zubo masa a lokacin da ya ƙura wa Yarima Zamaru idanu. Nan take Yarima Zamaru ya ji ya kamu da tsananin kunyar Sarki Hisham game da matuƙar tausayinsa, har shi ma hawaye ya sake zubo masa. Kawai sai Yarima Zamaru ya miƙe tsaye ya juya Sarki Hisham baya ya ce, na yi alƙawarin idan har matarka da abin da ta haifa sun shigo cikin garin nan a raye, lallai zan zamo mai riƙe su da amana kamar yadda aka riƙe ni har zuwa sa'ad da mutuwa za ta raba ni da su. Ko da gama faɗa haka sai Yarima Zamaru ya fice daga cikin turakar yana kuka. Da fitowarsa yana kuka ya arba da sarkin yaƙi Amzadu a tsaye shi kaɗai a ƙofar ɗakin nan. Nan fa suka yi wa wani irin kallo kallo na rashin yarda. Kawai sai Yarima Zamaru ya yi wa Amzadu ɗan guntun murmushi ya yi tafiyarsa, shi kuma sai ya buɗe ƙofar turakar da sauri a ɗaurce shiga ciki. Da shigarsa ya arba da sarki a kwance kamar yadda ya fita ya bar shi ɗazu. Cikin hanzari sarkin yaƙi Amzadu ya je ya sake zama dab da sarki, ya dube shi a firgice ya ce, ya shugabana, me ya faru tsakaninka da ɗan uwanka? Na ga shi ma ya fita yana kuka. Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Hisham ya yi ɗan guntun murmushi cikin matuƙar ƙarfin hali sannan ya ce, alhini ne na rabuwa da juna ya saka kaga duk muna kuka domin mutuwa za ta shammace mu a lokacin da mu taɓa zato ba. Tafi na sallame ka, wasiyata ta ƙarshe a gare ka ita ce ka tuna da duk irin abubuwan alherin da na yi maka a rayuwa. A duk sa'ad da wata masifa ta taso kada ka kasance mai yin butulci a bayana. Sa'ad da sarkin yaƙi Hamza ya ji wannan batu daga bakin sarki sai ya kamu da tsananin mamaki.
Kuma ya kasa fahimtar abin da yake nufi. Har ya buɗi baki da nufin ya sake tambayarsa sai ya kasa. Nan dai ya juya ya fice daga cikin turakar cikin tsananin damuwa da tashin hankali wadda bai taɓa tsintar kansa a ciki ba. Daga wannan rana Sarki Hisham ya ci gaba da ciwo wanda ba sauƙi, kuma babu alamar za a samu sauƙin, har sai da ta kai cewa ko motsi da baki baya iya yi. Abinci ma da ruwa idan aka ɗura masa baya shiga cikin bakinsa. A ranar kwana na bakwai ne ciwon ya tsananta ainun, hankalin kowa da gunzuma a tsawon kwanaki 7 da Sarki Hisham ke kwance cikin jinya. Yarima Zamaru bai sake zuwa ya duba shi ba, amma sarkin yaƙi Amzar kuwa dare da rana yana tare da shi. A ranar kwana na bakwan da magariba rai ya yi halinsa, nan fa labari ya bazu a ko'ina cikin ƙasar, mutane suka kama koke-koke. Sai a wannan lokacin ne aka ga Yarima Zamaru ya higo cikin fadar a lokacin da aka fara shirye-shiryen binne sarki. Ana ganin Yarima Zamaru hankalin kowa ya tashi, domin an san cewa dole ne ya zo yanzu komai ya sauya a birnin. Duk irin adalcin da ake yi wa talakawa an daina, kuma za a matsa musu a kan biyan haraji mai yawa, za a ringa zaluntar su. Babu sauran masu jin daɗi da kwanciyar hankali face sarakai da attajirai waɗanda za su yi biyayya ga sabon sarki Yarima Zamaru. Bayan an gama jana'izar Sarki Hisham, an binne shi a cikin ɗakin da aka binne sarakuna 43 na ƙasar. Sai Yarima Zamaru ya tara gaba ɗayan 'yan majalisar ƙasarsa a ɗakin taro, ya tabbatar musu da cewa gobe ne za a yi bikin naɗin sarautarsa. Sannan kuma ya umarci sarkin yaƙi da ya tabbatar da tsaro a ko'ina a cikin birnin da kewaye, kuma ya sanar da dakarun da ke tsaron ƙofofin gari cewa ba shiga kuma ba fita daga yanzu har zuwa gobe, sa'ad da za a kammala bikin naɗin sarautar tasa. Ko jin wannan umarni sai kowa ya cika da tsananin mamaki, amma sai gaba ɗaya a majalisar suka yi shiru suna masu sunkuyar da kansu ƙasa saboda tsoron Yarima Zamaru da aka rasa wanda zai ce ƙala sai sarkin yaƙi Amzadu ne. Ya dube shi ya ce, ya kai sarkin gobe, ka yi sani cewa wannan hukuncin da ka yanke bai yi daidai ba, domin tsarin mulki bai yarda da hakan ba, saboda bai dace ba ka hana mutane zuwa cikin garin nan ba, ko da ka hana su fita a wannan lokaci da ake ciki na babban rashin da aka yi na ɗan uwanka. Ka sani cewa mutane da yawa za su zo ne domin su ziyarci kabarin sarki, su nemi tabarakinsa kuma su yi masa addu'a. Wasu kuma za su kawo ziyara ne zuwa kallon bikin naɗin sarautarka. Sarakuna da yawa daga makwabta ƙasar nan ƙasashe ma za su zo wannan gagarumin biki. Kafin sarkin yaƙi Amzar ya gama rufe bakinsa, tuni Yarima Zamaru ya tare bayansa yana mai daka masa tsawa, ya ce, wane ne kai har da za ka gaya mini abin da zan yi? Ka sani cewa in banda kana da matuƙar muhimmanci da amfani, da yanzu take zan sauke ka daga kan muƙamin ka, na sallame ka, na sallame ku, kowa ya kama gabansa. Nan take kowa ya kama gabansa. Jikinsa a sanyaye ya fice daga cikin ɗakin taron, aka bar Yarima Zamaru a zaune shi kaɗai. Lokacin da sarkin yaƙi Amzar ya isa ƙofar gidansa, sai ya hango ƙofar gidan wayan babu dakarun da suke yi masa gadi, kuma ƙofar gidan a buɗe tamkar take wanwar. Al'amarin da ya matuƙar razana shi kenan. Ya yi wobi ya sauko da kan dokinsa yana mai zare takwabinsa. Kash, mai sauraro, mu haɗa kashi na gaba don jin ƙarihin wannan labari daga naku Bashir Abdulaziz Bulangu a har kullum.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.